To alhamdulillahi ɗan wasa, dama muna neman ka ba mu dama mu zo mu yi abin da mata mai girma gwamnan Sokoto Fatima Ahmad Aliyu Sokoto alheran da take yi. To in mun ka ce tambayar da kai mana za mu ɗan faɗe su, muna kai har gobe ba mu faɗi ba, amma dai za mu ɗan taƙaita abubuwa. Matan mai girma gwamnan Sokoto ta yi alherai da yawa da yawa waɗanda matan Sokoto 23 local government suna alfahari da ita. Ta ba mu magani a asibitutuwa, ta kai abin tanya a asibitutuwa. 23 local government mata na alfahari da ita saboda alheran da ta yi musu. Ta ba da naira 20,000 20 da duk macen da ta zo taron da ta yi na 7-7. Ta ba mace naira 20,000 20 in ke kai ku 100 cikin mota, kuma za ta biya kuɗin direba. Ta ba da abinci. Maryam Abacha ta yi ma masu yankan gishiri kuɗi alheri, ta ba su abinci, ta ba su kuɗi, ta ba su sutura, ta ba su kayan wanka, kuma ta biya kuɗin maganinsu. 23 local government muna alfahari da ita. To muna godiya da ita, mata na godiya. Duk ƙauyen da ka shiga za ka ji an ce Fatima Ahmad Aliyu ta ba mu kuɗi mu yi kiwo, ta ba mu kuɗi mu yi kasuwanci, kan mu dogara da mazajenmu, ga su nan muna yin lalurorinmu, ta biya ma yaranmu kuɗin makaranta. Sannan ba a yi matar gwamnan da ɗan wasa za ta je ta zo tare da kai, ta zauna ta yi magana da kai, ta fahimce ka, ka fahimce ta, ka faɗa mata ƙorafi. Matan mai girma gwamnan jihar Sokoto Fatima Ahmad Aliyu ta karɓi saƙonka, ta baka kuɗi na magani da ka nema, ko na makaranta, ko na biyan haya, ko na kwano ya tashi. Ba a yi ta ba in ba ita ba gaskiya. Muna da wannan alfahari. Kuma ta baka abinci ka ci kuma ka wuce. Sannan gida buɗe yake, ba a hana kowa shigowa ba. Gaskiya mu muna godiya, muna yabawa. Sannan ga kuɗin da taka ba mutane 500,000, 200, 300, naira 100,000. Gaskiya ɗan wasa, wannan tambayar da kai mana, muna godiya da kai, kuma mun ji daɗi da har kasa wannan tambaya, ka ji daɗi irin abubuwan da ake yi, muka zo muka baka ansa. Wallahi matan mai girma gwamnan Sokoto Fatima Ahmad Aliyu ta yi mana duk abin da aka yi. Wallahi muna godiya gare ta. Ƙauye da birni suna godiya da ita. Alhamdulillahi muna godiya da ita. Gwamna da ya samu mata adila mai imani irin wannan matar ba.